Farra, littafi na 31. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar alƙiyama. A littafin da ya gabata, littafin Farra, mun dakata ne daidai inda da ƙyar hawayen suka tsaya. Dad ya ce, "Is okay, kar ka ƙara zub da hawayenka akan kowa a duniyan nan. In har ina raye, ko me kake so is yours. Zain. Farra matarka ce. All these silly fights na faruwa a soyayya, is not like she meant da gasken gaske ta tsane ka. Makaranta kuma an gama zuwan shi daga yau, zan je na faɗa mata da kaina, ka ji ko? Ka kwantar da hankalinka." Gyaɗa mai kai Zain ɗin yayi yana sauke ajiyan zuciya a hankali. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wato idan Allah ya shirya kama ya shirya kama mutum ko mara jin magana zai iya kama shi da kyau. Zain fa kuka yake yi, babbar magana akan kuma mace ɗin. A littafin da ya gabata, kamar da yadda na sanar da ku, kun dai ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kwanciya ya ɗaura kanshi a kan cinyin mahaifin shi. Dad na shafa masa kai, a haka bacci ya kwashe shi, kanshi na kan cinyan Dad. Dad na kallon fuskan shi, murmushi kawai yayi, girgiza kai. Kana ganin Zain ka san JJC ne a harkan soyayya, kar Farra ma ta wahalar mai ma da yaro fa. Zain bai saba da wahala ba, balle ma na soyayya, ta je ta ba ma ɗan shi hawan jini, ba zai ɗauka ba. Sai da ya ga baccin ya shige shi sosai sannan ya lallaɓa ya tashi a hankali ya fita daga ɗakin tare da mai da ƙofan ya rufe, flat ɗin su mami ya shiga. Farra ya gani tare da mami a falo, ta canza kaya zuwa na gida, tana shan juice a glass cup. Ganin Dad ya sa ta yi murmushi ta ce, "Dad, ina yini?" Murmushi ya mata ya ƙaraso kusa da ita ya zauna ya ce, "Daughter, daughter na, ya kike? Ya exam?" A hankali ta ce, "Alhamdulillah, Dad." A natse ce, "Saura papers nawa ne ki gama?" "Saura two, gobe da jibi mun gama insha Allah." Gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Daughter na." Kallon shi ta da sauri tare da ijiye cup ɗin juice ɗin na hannunta tana natsuwa. A natse da ya ce, "Da ke da Zain dukkaninku yarana ne. Burina shine yarana su haɗa kai ta yanda ma babu mai shiga tsakaninsu a duniyan nan. Ba kin gani ni da uncle ɗinku ba? Ko da yaushe muna tare, babu mai shiga tsakaninmu." Gyaɗa mai kai Farra ta yi. Dad ya ce, "Haka babarmu ta rene mu. Allah ya ji ƙanta, kuma haka nake so ke ma ke da Zain ku zama, kun ji ko? Amma a ce fi sabilillahi saboda Habibu ya baki ice cream Zain ɗin ya karɓa, bai isa ya karɓa ba kenan? Ko bai da kuɗin siya miki ice cream ne? Kuma nan a gida da ni da maminki ba ma da kuɗin siya miki ice cream ne? Hmm? Har irin abun nan, kar irin abun nan ya kai ki ki gaya wa, har ma irin wannan abun ne zai kai ki ki gaya ma ɗan uwanki kin tsane shi, ba za ki taɓa yafe mai ba. Haba haba daughter na. In dai kan wani na waje za ki faɗa wa ɗan uwanki haka, dole na ɗauki mataki. Shi yasa daga yau ba za ki ƙara komawa makaranta ɗin nan ba, zan canza miki makaranta next time." Da sauri daga Zain har Farra mami suka kalle shi. Gyaɗa mata kai Dad ɗin yayi ce, "Yes, ba zan raba ki da ƙawarki ba Maryama. Ku ci gaba da mu'amalan ku, amma dai ba ke babu wani namiji. Kar ma na ƙara ji kin ma wani ɗa namiji magana, balle ma ki amshi abun da zai baki, kin ji ni ko?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali tana ƙoƙarin danne kukan da take ji. A natse ce, "Daga yau kada ki ƙara faɗa da ɗan uwanki, kin ji? Ko me kike so tell me. Ko mami ki gaya mata, kin ji ko? Kai, ko shi yayan naki Zain ki faɗa mar. Kin ji ko? Zai saya miki wannan abun da kike da buƙata." Gyaɗa mai kai kawai ta yi a hankali. Hakan ya sa ya mata murmushi ya ce, "Good girl, tashi ki je ki sa kanki abinci, kar ki zauna da yunwa." Tashi ta yi a hankali, hawaye na zuba mata. Da sauri ta yi sama ta buɗe ɗakinta ta faɗa. Kallon Dad mami ta yi ranta a ɓace za ta yi magana, ya ɗaga mata hannuwa ya ce, Aikin dai zare kanki a cikin lamarin yara na biyun nan. Don haka ma ba na son opinion naki akan decision ɗin da na yanke duka. Kin ji ko?" Yana faɗin hakan ya tashi ya fice. Bin shi da kallo mamin ta yi cikin wani yanayi, bata taɓa ganin mutum irin Alhaji ba. Ta san yana son Farra, ba wai baya son ta ba ne. Dan so ne kaɗai zai sa ya ma aura ma Farra ɗan gwal ɗin shi Zain.
Amma duk da son da yake ma Farra bai haura na Zain ɗin ba. Babu wanda ma Alhaji ba zai iya rufe idanuwa ya kartawa rashin mutunci akan Zain ba. Jibi jibi son kai ƙiri-ƙiri saboda Zain ya je ya kwashe komai ya faɗa mai shine zai zo ya wani shiga ma ɗan shi faɗa ko? Da Farra ta shigo da fushi sai da ma ta tsare shi ta faɗi mata duk sanda ma ta tsare ta ta faɗi mata duk abin da ya faru. Ita ma Farra gyara ma ƙara gaya ma mutum. Da Farra ta shigo cikin fushi sai da ta tsare ta ta faɗi mata abin da ya faru komai. Ita ma ta gyara ma Farra gaya ma mutum ta tsane shi babu kyau. Bai kai har ma a cire ta ma a school ɗin ba, ba wai soyayya take da Habib ɗin ba. Wannan wani kalan abu ne haka eh? Tashi ce ta wuce sama don ta san Farra na can tana kuka, domin yanzu a halin da ake ciki kuka take, tana da tabbacin haka. A hankali ta buɗe ɗakin, ganin Farra ta kife kanta akan gado tana kuka yasa ta ƙarasa ciki. A hankali ta san abu ɗaya ke damunta, yanda za su rabu da Mimi, don da zaran an cire ta daga school ɗin ba za su dinga haɗuwa da Mimi ba sai once in a while. A hankali mamin ta ɗago ta, faɗawa jikin mami ta tana ta kuka, shafa mata baya mami ta yi, murya can ƙasa ta ce, "It is okay, don't worry, I will talk to babanku, za ku ci gaba da zuwa makaranta. Abinki kin ji, ki daina kuka, kada idanuwanki su yi wannan kumburin. Dan ke idanuwanki ba sa son kuka, ko yaya ma kika yi kuka sai sun tona miki asiri." Mami ta ɗago ta tana share mata hawaye tana kallon kalaban kanta ta ce, "Wannan kalaban ma sun tsufa, da zaran ma kun gama exam za mu samu wani mu yi sabon kitso, kin ji ko?" Gyaɗa mata kai Farra ta yi, hakan ya sa mamin ta ce, "To kukan ya isa haka nan antin mami. Now smile for me." Mami ta yi magana tana mata cakulkuli, dariya ta yi a hankali tana faɗa jikin mami, dukkaninsu suna murmushi da dariya. Mami ta ce, "Je ki ɗauko waya na mu kira Mimi tare ko?" Da sauri ta tashi ta fita daga ɗakin, mami na binta da kallo tana tausaya ma yarinyar. Wuraren ƙarfe 4 ya farka daga baccin da ya saboda tashin shi da mahaifin shi yayi suka tafi akan za su tafi masallaci. A hankali ne ya tashi, idanuwansa sun ɗan kumbura kaɗan. Bayin falon ya shiga ya ɗauro alwala, sannan suka fito daidai Farra da ta je backyard ɗinsu kwaso shanya ta fito. Dad bai ma lura da ita ba, sai Zain da ya bi ta da wani kallo, tana sanye ne da wani doguwar riga na atamfa da ya mata tsamtsam a jiki. Ko kallon shi bata yi ba, ta buɗe ƙofar ɗakin su ta shiga, su kuma suka yi gate suka fita a tare. Suna dawowa daga masallaci flat ɗinsu ya wuce don yana so ya ƙara wanka, shi kuma Dad ɗin ya wuce side ɗin mami. Farra na ɗakin ta zaune tana duba English ɗinta which shi suke da shi gobe, ta ji muryar mami da Dad suna gardama a ɗakin. Dad yau ne rana na farko tun da yake gidan da ta ji mami da Dad na faɗa akan school ɗinta. Dad na cewa shi fa ba za ta ƙara zuwa makarantar ba. Mami na an assist tana yin tana magana a kai kan ya janye wannan decision ɗin da ya ɗaura ba zai yiwu ba. Wani abu Farra ta ji ya zo mata a wuya, kawai miƙewa ta yi ta fita daga ɗakin, ta yi ƙasa, slippers nata ta saka, ta buɗe ƙofa ta fice direct ta yi flat ɗin Yazen. Bata ma tsaya knocking ba, buɗe ƙofa ta yi ta shiga cikin falo, tana mai da ƙofa ta rufe ta ƙwala mai kira. "Yazen." Jin shiru ya sa ta shiga waige-waige, babu kowa a falon, ko TV ma a kashe. Stairs ta yi ta fara hawa ta yi ɗakin da ta ga ƙofar ta a buɗe. Tana zuwa kai tsaye ta faɗa, daidai lokacin Zain ya buɗe ƙofar bathroom ɗin shi ya fito daga wanka. Nikin babu ko tawul a jikin shi, ba tare da ya lura ma da Farra ɗin tana wurin ba. Wani kalan ihu Farra ta yi tare da rumtse idanuwanta. A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Ihun da ta yi ne ya firgita Zain ɗin da ko kaɗan shi bai ma lura ma da ita ba. Ya ɗago kanshi da sauri ya kalle ta. Gigicewa Farra ta yi sosai ta juya mai baya. Tunda take bata taɓa ganin abun babban namiji ba sai yau. Ita bata da ƴan uwa maza, ƙananuwan yara ma na ƙauyensu da ake ma kaciya ma ta taɓa gani a iya tsawon rayuwanta da ta yi a duniya sai yau. Bata taɓa sanin haka na manya yake ba sai yau. Yanda Zain ɗin ya ga ta juya a gigice tana neman ƙofa ta fice daga ɗakin yasa ya saka hannuwa ya ja bathroom ɗin shi da ke cikin bathroom maƙale kan hanger fari, yayi maza maza ya saka tare da ƙulle igiyan ta gaba. Sannan ya fito da sauri, daidai ta fito daga ɗakin ya cin mata tare da kama waist ɗinta a hankali ya ce, "Baby." Wani kalan Wani kalan ihu Farra ta buɗe baki za ta yi, da wani kalan sauri ya kai hannuwan shi ya ɗaura akan bakinta tare da juya waist ɗinta baya ya saka ta ga baki ɗayanta a ƙirjinta. Sannan a hankali ya zare hannuwan shi daga kan bakinta, ya wani kulle hannayen nashi gamgam akan ƙirjinta, ya cuddling nata sosai, fuskan shi cike da leda da ke da leda lema dai zan ce da ke da lema, har ma lokacin ma ya sauka da shi ya kai saitin fuskan shi ya goge akan kumatunta. Hakan ya sa jikinta ya mata wani yar da shi kanshi sai da ma ya gani. Hakan ya sa murya can ƙasa kamar ma mai magana da jariri ya ce, "Calm down, relax." Ko kaɗan ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi a jikin shi, idanuwanta har a lokacin a kulle, kawai ajiyan zuciya take saukewa, bata san me yasa ba jinta a cikin jikin shi ya ƙanƙame ta so tight yasa ta ji wani kalan natsuwa na shigar mata. Tun da ya sa ta a jikin shi yake kallon reading breath nata, sai da ma ya ga numfashinta ya daidaita yana riƙe da ita a haka a haka a haka a nan gaban ɗakin shi, kamar ma baya so ya yi magana ya ce, "Me kika zo gaya min?" Duk wani masifa da tsiwon da ta shigo ɗakin da shi ji ta yi ya mutu, burinta kawai dai yanzu ya sake ta ta wuce ta fita daga flat ɗin shi. Ganin ta yi shiru ta kasa magana har a lokacin idanuwanta a kulle sa ya ɗan yi murmushi, don sarai ya san me ya kashe bakin nan nata. Ƙoƙarin fita daga jikin shi ta fara, hakan yasa ya ce, "Ina zaki? Let's remain like this forever. Are you not feeling calm da kike cikin jikina, Angel?" Hannayenta ta ɗaga ta kai kan nashi da ke kan ƙirjinta, ya wani danne mata ƙirji da su. "Ɗan iska kawai," ta faɗi haka a cikin zuciyarta tana ƙoƙarin cire hannun. Kallon abun take yi. Shi ma yana kallon abun da take yi. Gently ya zare hannayen nashi daga ƙirjin nan nata, sannan ya cire fuskan shi daga jikin nan nata. Ya ɗan koma baya da sauri ta fita daga jikin shi tana buɗe idanuwanta da sauri ta yi stairs. Ya bi ta da kallo sai da ta kai tsakiyar stairs ɗin ta tsaya cak ba tare da ta juyo ba ta ce, "Ka ce ma Dad kar ya cire ni daga school ɗin mu in har ma kana son na daina fushi da kai." Tana magana ta ƙarasa sauka daga stairs ɗin. Zain ya bi ta da wani kallo yana kallon yadda ass ɗinta ke juyawa tana tafiya, ya ɗan ciza lips ɗin shi. Different talk na yanda ma zai yi da ass ɗin nan idan ma ya kama su. Domin dai har ma ya ayyana yadda zai gana mata azaba. Daidai ta saka hannuwa za ta buɗe ƙofan falo ta fita aka riƙa ta. Buɗe ƙofan Laila ce ɗazun ɗazun da ta gama shigan Farra side ɗin Zain ɗin. Kishi ya hana ta zama sakat sai da mata taho wurin. Ganin ta yasa Farran ta ji wani abu ya zo ya tokare mata ƙirji. Da Laila ko kaɗan ba ta tsani Farra ba, amma yanzu da aka ce mata Zain ne ta tsane ta ainun. Wannan mu'amalanta da Zain shine abun da yanzu ya sa mata tsana tsakaninsu. Wani mugun kallo ta ma Farra cike da son haɗa husuma ta ce, "Me kika zo yi a ɗakin boyfriend ɗina, Farra?" Wani kalan dukanta kalman boyfriend ɗin nan ta yi. Hakan ya sa ta ɗan yi murmushi ta ce, "You can call him boyfriend naki as much as you want, but let me assure this a wajen shi. You are nothing but a trash maiya kawai." Hannu Laila ta ɗaga za ta kai ma Farra mari. Zain da ke kallon su daga sama cikin kakkausar murya ya ce, "If you dare lay a finger on her, wallahi yau sai na karya hannuwanki duka duka. Bas na yarda ƙasusuwan a ƙasa." Cike da tsiwa Farra ta juya da kanta ba tare da ta bari idanuwan shi da nata ma sun haɗu ba ta ce, "Babu ruwanka da faɗana. Ka daina ma shiga mun. An ce maka I cannot deal with yara irin su Laila ne? Fitsararru marasa kunya." Baki Laila ta sake jin yadda Farran ke ma Zain ɗin tsiwa, ya kasa cewa komai, sannan ta juya ta kalli Laila ta ce, "As I was saying, wace ce ke da har ma kike tunanin kin isa ki tambaye ni me na zo yi a nan? Banza ma irin ki mai bin maza har zuwa ɗakin su kawai, mara zuciya." Farra tana magana ta bangaje ta ta wuce abunta ta fita. Laila ta bi ta da wani kallo wanda wannan ‘yar ƙaramin yarinya da 2 minutes yayi yawa ma ta nakaɗa mata ɗan shegiyar duka, shine wai yau take mata rashin kunya, haka ma bata da abun da za ta yi. Ɗan murmushi Zain ɗin yayi ganin yanda she speechless ya ce, "Kar ki sake ki shigo min ɗaki, in ba haka ba wallahi Sai na I will disgrace da ke har uwarki yau a gidan nan. Yana magana ya wuce ya shiga ɗakin shi abun shi. Ba alaman tausayawa ko irin yanayi na faɗi wani abu mara kyau ko kuma ya ma zan mata haka. Laila ta daɗe tsaye a wajen sannan ta juya ta fita. Flat ɗinsu ta yi da gudu-gudu tana shiga sai kuka. Hajiya Mariya da ke zaune kan kujera ita da Hajiya Fatima ta ce, "Wallahi wallahi na yi nadaman saka yarinyar nan aikin nan. Kina nan Hajiya Fatima da na ce mata kar ta sake ta so yaron nan, kawai dai su yi shiri saboda mu cimma burinmu a kan shi, amma jibe ta ba je ko ina ba, wai Zain take so, yaron da ma da ta san yaron da ta san kashe shi muke so mu yi." Cikin kuka sosai ta ɗago jajayen idanuwan da ta kalle su ta ce, "Mommy, dan Allah kada ku kashe Zain, dan Allah ku kashe Fara, ni wallahi wallahi zan taya ku." Wani mugun tsaki Hajiya Mariya ta ja ta ce, "Uban me ya daman da Farra? Ni yarinyar nan ma an gaya miki ina lissafin ta cikin mutanen gidan nan ne? Bayan na san ba jinin gidan nan ba ce? Zain nake so na halaka har lahira saboda in ga ƙarshen ƙarshen iya yi wajen uwarsa. Tana mana gadara saboda ta haifi ɗa namiji magajin Alhaji, sai mu ga gadon da za su ma samu idan ya mutu. Yanda ma za ta samu gadon Alhaji, mu ma haka za mu samu idan yaron nan ya mutu. Shi yasa abun ke baƙanta mini rai yadda ma tawa diyar za ta kama ta fara son ma shegen yaron nan mazinaci. Uban me ma zaki da Zain, Laila? Faɗa min wani dalili, me alaƙan ki da shi har zaki fara soyayya da shi?" Hajiya Mariya ta yi magana tana ƙoƙarin tashi daga inda take saboda yadda abun ke soya mata zuciya. Laila wai Zain take so. Ta rasa duk duniyan nan, duk samarin duniyan nan ta rasa wadda za ta so sai Zain. Da sauri Hajiya Fatima ta riƙe ta tace, "Dan Allah calm down Hajiya, dole mu bi abun nan fa a hankali." Cikin ihu Hajiya Mariya ta ce, "Ta ina ma zan yi calm down? Diyata is in love with my biggest enemy a duniyan nan. Yaron da baya daraja uwarta. Ni nan uwarki sai dai Zain ɗin ya kalla ya barar shine ma zaki so. In ma na san ma hakan zaki min da ma ban ɗauke ki na ɓata kuɗi na akan ki ba, na saka ki a makaranta kika kile haka ba." Cikin kuka sosai Laila ta ce, "Mommy, mommy, ki yi haƙuri, amma ni wallahi Zain nake so." Tana magana ta tashi da gudu ta yi sama zuwa ɗakinta tana kuka. Hajiya Mariya ta kaɓar da glass na flowers da ke kan center table ya fashe. Hajiya Fatima ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah, ki kwantar da hankalinki, dole sai kin kwantar da hankalinki, za mu san yadda za mu ɓullo ma wannan lamari. Haba mana, za mu yi meeting da uncle mu ji menene plan ɗin shi. Don Allah calm down, kin ji?" Har aka yi isha'i Fara ta kasa daina tunanin jikin Zain da ta gani tsirara. Ita ba ta taɓa ganin mutum mara kunya irin Zain ba, ba ta taɓa ganin wanda zai je wanka ya fito tsirara ba sai shi. Ɗan tsaki ta ja jin an yi knocking ƙofar ɗakin ta, halama wannan baƙuwar tasu ne wanda ma yau ita dai ta fito da safe kafin nan ta je school ta ganta a gidanta. Sai magunguna take bata, tana daga inda take ta ce, "Come in." Shigowa matan ta yi riƙe da babban kofi tana murmushi, ta ba ma Farrat ta ce, "Shanye ki bani kofi na." A hankali Farrat ta saka hannuwa ta karɓi kofin tana yatsina fuska ta ce, "Anti, wai menene magungunan nan?" Murmushi matan ta ce, "Maminki ta ga shawara da basir a jikinki sun yi yawa, shine ta ɗauko ni na miki magani har sai kin warke da kan ciwon shawara da basir ɗin, kin ji ko?" A hankali Farrat ɗin ta ce, "Shawara, basir?" Cup ɗin ta kai baki da ƙyar ta shanye sannan ta ba ma matan kofi ta wuce ta fita daga ɗakin. Kwanciya kan gado ta yi a hankali tana jan filo tana ƙanƙame, ba ƙaramin kunyan abin da Zain ɗin ya ma ya Habib ta ji ba. Babu kyau abin da ya mai, ko babu komai ya Habib ya girmi ya Zain. Dan Mimi ta gaya mata ya Habib is 30. Ɗan gajeren tsaki ta ja deep down tana addu'a Allah ya sa ya ba mama dad ɗin haƙuri a batta ta je school ɗin gobe. Ba ta son anything da zai sa ita da Mimi su rabu. A haka dai tunani daban-daban ta dinga yi har ma bacci ɓarawo ya yi wuf ya sace ta. Wuraren ƙarfe 10 Zain ɗin ya shigo side ɗin, ganin ma Mami zaune a falo ya sa a hankali ya ce, "Mami, ina yini?" Wani mugun kallo ta mai babu alaman wasa ta ce, "Me ka zo mun a gida by this hour?" Ɗan kanshi ya sosa ya ce, "A mm." Ya ɗan yi shiru sannan ya sake kallon Mami, ganin yadda ta kafe shi da idanuwa ya sa ya ce, "Mami, I come to tell Farra ta shirya ta je school gobe. I been spoke to Dad. Ba za a cire ta daga makarantar ba."
Wani kalan kallo mami ta yi sannan ta ce, "Na ji, tashi ka tafi." Tashi ya yi, ran shi bai so ba, ya so ya je sama ya ga Farra, amma hakan ya wuce ya tafi. Washe gari Farra ta tafi school, ba ƙaramin daɗi ta ji ba da mami ta je ta ce ta shirya ta je. Ko da ma aka tashi ta so ta ga ya Habib ta ba shi haƙuri, amma ba shi ya zo ɗaukan Mimi ba. Direban ta ne, hakan ya sa suka yi sallama ta wuce, ita ma ta shiga motar direba da ya zo ɗaukan ta. Babbar magana. To, alhamdulillah mun samu daman dawowa cikin wannan labari mai suna Farra. Bayan dogon lokaci da muka ɗauka ba ma cikin wannan labari mai suna Farra. Yanzu alhamdulillah dukanmu mun dawo cikin Farra. Sai mu sallame Farra kamar yadda muka sallame a mai ma sunan labarinmu da muka kammala? Yauwa, na tuna sunan shi. A ya kaman ban tuna ba ne. Ai ma kun san labarin ko? Labarin gidan boka. Boka ya cinye da wuta. A littafin da ya gabata wanda ya ƙare shi ne sunan shi wancan littafin. Yanzu kuma mun dawo littafin Farra gadan-gadan. Mu haɗu da ku a littafi na gaba, wato na 32.